Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa Abi Hurairah ya suma har sau uku, sannan yake ba da labarin cewa mutane guda uku da za a fara yi ma hisabi, ƙarshe kuma a kai su wuta, mutane ne guda uku. Na farko za a zo da malami masanin Alƙur'ani. Allah zai tambaye shi, ilimin da ni baka, me ka yi da shi? Zai ce, ya Allah, na nemi ilimi don ka, na karantar da ilimi don ka, na nemi ilimi na Alƙur'ani, na karantar da Alƙur'ani don ka. Allah ya ce, kazabta, ƙarya haka yi, ka dai nemi ilimi, ka karantar da ilimi don a ce wane malami ne, wane makarancin Alƙur'ani ne, kuma an ci. Ƙarshe Allah zai ce a yi wuta da mallam. Na biyu, za a zo da mai kuɗi. Allah ya faɗa mai ni'imomin da ya mai. Allah ya ce, kuɗin da ni baka ya kai? Ya ce, Allah, babu wata hanya da kake son a ciyar da wannan dukiya face sai da ciyar. Allah ya ce, kazabta, ƙarya haka yi, ka dai ciyar don a ce wane jawadun, wane mai yin kyauta ne, kuma an ci. Sai a umarci mala'iku cewa su yi wuta da shi. Na uku, zarumi. Allah zai ce, ƙarhin da ni baka me ka yi da shi? Ce, Allah, na yi kaza, na yi kaza, na yi jihadi, na yi mi don ka. Allah ya ce, ƙarya haka, ka dai idan a ce wane zarumi ne, kuma an ci. Ƙarshe sai a yi mi wuta da zarumi. Ka kenan duk aikin da za ka yi, ka yi shi don Allah. Wannan hadisin yana ɗauke da mai wujubil hadar, wajabcin jin tsoro da sauna minar riya'i was sum'a, dangane da yin aiki don a gani ko don a jiya, wal amal, ko kuma yin aiki li ajalin duniya, saboda ɗaya ne duniya. Annabi ya ce, iyyakum wa shirkul asghar, ina muka kashe da ƙaramar shirka, ita ce mi riya. Hadisin yana tabbata mana annal hijrata min bilad shirki ila balad islam, cewa ka bar inda ake shirka ka koma inda ake musulunci, yin shi ne faman.